Labari na 38. Jahilci rigar ƙarya. Wata rana Sayyidina Abu Hanifa ya ga wani mutum ya saci mangwaro daga gonar wani. Da farko ya ji tausayinsa, tsammanin yunwa ce ta kai shi ga haka. Amma da ya yi kiwon hankalinsa, sai ya ga ya yi sadaka da shi, sai ya kusa da shi, ya ce masa, "Kai wannan bawan Allah, ka bani mamaki, na ga ka ɗauki kayan da ba naka ba, a raina sai na maka uzuri da cewa wataƙila yunwa kake ji, amma sai na ga ka yi sadaka da shi." Sai mutumin ya kada baki ya ce, "Ai ciniki nake yi da Allah, kaga yanzu na saci wannan abu, an rubuta mani zunubi ɗaya, amma da na yi sadaka da shi an rubuta mani lada 10, kaga na tsira da lada 9 kenan." Imam Abu Hanifa ya bushe da dariya ya ce, "Ai ba a yi wa Allah wayo, baka san Allah baya karɓan abin da baya da tsarki ba? Gobe kiyama za ka yi tambele, ga zunubin sata, ladar kuma babu ta." Darussa: addini ba da hankali ake yin sa ba. Allah mai tsarki ne, baya son kayan ƙazanta. Ba a yi ma Allah wayo. Duk mutumin da baya kusantar malamai ya saurare su, zai halaka.